'Yan sanda sun kama Hassan Makeup a bikin Aisha Humaira. Hassan Makeup dai tun daga ƙasar Nijar ya zo bikin Aisha Humaira da Rarara a jihar Kano. Sai dai Hassan ɗin bai kwana a ko'ina ba sai a ofishin 'yan sanda. Bayan 'yan sandan sun samu sun yi ram da shi, wato sun kama shi.
Ya goge mun ko? Kutumar ubanka, jiyan zan kwaɗa mamaki a jannaka, a jannaka kwanci uwarka. Sai da kana ma rashin kunya, kana ma iskanci, shi aka goge mun na ba dan uwanka kawo dan ya sa delete ne goge, har na zo bisa ubanka ya ce zan kwaɗa mamaki. Sai da iska. Da bai su kuma zaki bata mana yara ko? Dan ubanka. Baka da mutunci, mun kama ka yau. Ba ka fara hukuma ba, ba kuma kake faɗa ba kenan. Eh, za ka ci ubanka. Za mu yi maganin ka ba daga ni kake baka na iskanci anan ba, zan ci uwaka. Zan ci ubanka, am just am zan kama ka, zan ci ubanka, za mu yi maganin ka ni ina da kaina. Wancan ma da gudu bidan sai ran shi ya ɓaci. Ga nan ni da kai ga nan, a nan, ta ɗan iska ko ba ka jin magana. Kana zama cikin mata. Ka canza sana'a, ka nemi sana'a ka yi. Mahaukaci, ka nemi sana'a. Kana bin mata. Ai, wallahi ta la la la. Haukan banza ta wofi ta banza. Sha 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 kawai.
To daga bisani dai mun samu labarin cewa jarumar Kannywood kuma jarumar TikTok wato Teemah Makamashi ita ce ta sa waɗannan 'yan sanda suka cika hannunsu da Hassan Makeup, wato suka kama Hassan Makeup sakamakon wata rigima da ta faru tsakanin Hassan ɗin da Teemah Makamashi.
Wallahi na ga wani abu yanzu da na tashi, abin bai min daɗin kallo ba, wallahi ban ji daɗin shi ba matuƙa. Dan Allah dan Annabi Anti Tima ki yi haƙuri, Hassan naki ne, ko me Hassan ya yi miki bai cancanci wannan hukuncin ba. Sakamakon biki ya zo, alkhairi ne ya kawo sa. Sai ki hukunta shi ta wani ɓangaren. Ke ce wacce Hassan duk inda ya je ko wani abin ne ko wani ne ya kama shi, ke ce mai belo sa Anti Tima. Dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Hassan naki ne. Dan duk inda yake zan ji yana bidiyo yana uwar ɗakinsa, uwar ɗakinsa, haka ba Anti Teemah Makamashi. Dan Allah a duba. A yi haƙuri dan Allah, a yi haƙuri. Kai kuma Hassan, dan Allah dan Annabi ka gyara Hassan. Ka gyara, ba kowa ake yi wa abu, kuma duk abin da ya haɗo ku da mutum ba kowa ya cancanci ka ci mutuncinsa ba.
To jama'a, tun da rigimar nan ta zama ta cikin gida ce, abin da a cikin gida ne ga baki ɗaya, duka duka 'yan mazahaba ne. Rara, kana gama cin amarci yau ko gobe, sai ka doka mawa Tima waya a saki Hassan Makeup, ta yi haƙuri ta sake shi. Tunda da ya ce ai abin ma na gida ne, bai ma kamata a ma kai shi ma abin nan ba police station. Yanzu tunda dai abin ya riga ya zama haka, Rara ka ajiye batun amarci, ka zo ka ba wa Teemah Makamashi haƙuri, ta sakan mana ɗan uwa ɗan mazhaba ya dawo ya ci gaba da faifayawa a social media. Magana da dama na zo in yi kenan.
To kamar dai yadda kowa ya sani, an sha shagalin bikin Aisha Humaira da Dauda Kahutu Rarara, wanda aka sha shagali iya shagali a garin Maiduguri, jihar Borno, sannan kuma aka ƙara tattarowa zuwa jihar Kano aka yi shagali na ƙarshe wanda shine dina. Akan wannan ne kuma Hassan Makeup ya kawo ziyara jihar Kano domin halartar wannan dina. To sai dai kuma wani abu da yake ba mutane mamaki akan 'yan TikTok, yau sai ka ji wani da wani ana tsananin gaba kamar za a kashe juna. Tsakanin wani da wani kuma sai ka ji ana mutunci, ana girmama juna. Gobe kuma kwatsam sai ka ji waɗancan masu mutuncin sun koma gaba, waɗancan masu gabar kuma sun koma mutunci. Su dai kusan haka rayuwarsu take 'yan TikTok, yau sai ka kasa ganewa waccan da wa take mutunci da wa kuma take gaba. A yanzu dai a wannan lokacin Hassan Makeup yana zumunci sosai da mutunci tsakaninsa da Sadiya Haruna. Domin da ya zo Kano ma gurin bikin Aisha Humaira sai da ya fara sauka a gurin Sadiya Haruna. Tare da Sadiyan ne suka ɗunguma suka je gurin bikin. To ita kuma Teemah Makamashi da ta sa aka kama Hassan Makeup, kwanan nan ba a ɗauki wani lokaci ba aka gansu da Sadiya Haruna suna ta zagin Rashida Mai Sa'a, suna mata ba'a iri daban-daban. Yanzu kuma akan wannan kamun da Teemah Makamashi ta yi wa Hassan Makeup, Sadiya Haruna ta haɗa hannu da Rashida Mai Sa'a wajen fito da Hassan Makeup daga gurin 'yan sanda. A taƙaice dai a ɓangaren Hassan Makeup yana zumunci da mutunci tsakaninsa da Sadiya Haruna. Sannan Sadiya Haruna tana mutunci tsakaninta da Teemah Makamashi. Wannan ne ma yasa a kwanan baya kaɗan aka ga Sadiyan da Teemah Makamashi suna ta zagin Rashida Mai Sa'a. To amma kuma yanzu ita wannan Rashida Mai Sa'an wadda Sadiya Haruna da Teemah Makamashi suke zaginta, sai ta haɗa kai da Sadiya Haruna wajen fito da Hassan Makeup daga kamun da 'yan sanda suka yi mai.
Yanzu dai a taƙaice Sadiya Haruna a matsayinta na aminiyar Hassan Makeup, wadda da Hassan ɗin ya zo Najeriya ma jihar Kano gurin bikin Aisha Humaira a gurin Sadiya Harunan ya sauka. To Sadiya dai yanzu ta shiga ta fita, ta haɗa hannu da Rashida Mai Sa'a sun fito da Hassan Makeup, amma da sai da ya samu kwana ɗaya cir a ofishin 'yan sandan.
Ina capacity a gurin nan? Kin kamo sa ƙarfe 10 dare, an sake sa ƙarfe 10 safe. Awa kai president ɗinmu Dauda Kahutu Rarara. Lalle ka nuna Hassan ya zo bikinka, na gaishe ka, na jinjina maka, sai da kai Mr. President ɗinmu. Anti Rashida Mai Sa'a, kaina a ƙasa. Kaina a ƙasa, wallahi na kasa bacci Anti Rashida, sanda ne waya da ke hankali na ya kwanta. To jama'a masu cewa an kama Hassan Makeup, ku kwantar da hankalinku. Hassan Makeup ya fito. Ya fito. Oh, I'm overexcited. God. Mr. President, Dauda Kahutu Rarara, na gaishe ka. Mijin Aisha Humaira, mijin su takwarata Sadiya, na jinjina maka. Anti Rashida, Ubangiji Allah ya kashe ki a ɗakin mijinki. Na gode, na gan capacity. Kuta Messi. Na ga wani life da can. Wa'inda suka ya ci mutuncinsu, suka zage su. An kama shi yanzu, na kama shi. Za ku iya ku je kuma ku Olori buruku. Haka ake kama mutum? Babu evidence. Mutum bai taba kama sunanka ba. Ni idan za ka yi shekara 100 kana zagi na, wallahi ba da ni kake ba. In ka kai shege ka kira sunana sai in yi da kai. A'a, Anti Rashida mun gode. Mr. President ɗinmu Dauda Kahutu Rarara, kaina a ƙasa. Capacity, iya capacity. Sai da kai Hassan namu. Ka je ka yi wanka, ka yi barci, ka kwanta, ni ma yanzu zan kwanta. Sai na tashi za a ɗaura daga inda aka tsaya, okay? Masoyan Annabi da suka kira ni, musamman mai ushirya, Allah sarki ɗan amana, ƙarfe 3 muna Bompai tare da bawan Allah nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa'inda suka kira ni da wa'inda suka bi ni har Bompai muka je da su ƙarfe 3 dare, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwa mu ya karɓa bakoncin mu. Sai da kai Mr. President ɗin mu Dauda Kahutu Rarara. Anti Rashida, na gaishe ki.
To dama dai tun kafin wannan kusan cewa Hassan Makeup hukumar Hisba ta jihar Kano ta daɗe tana magana a kansa, saboda yana cikin 'yan TikTok da ake ganin yana sahun gaba wajen lalata tarbiyyar matasa. Wato ana zargin cewa Hassan Makeup yana ba da gagarumar gudunmuwa, yana taimakon shaiɗan wajen lalata bayan Allah. Wannan ne yasa hukumar Hisba ta daɗe tana fakonsa tana kuma neman sa. Yanzu dai wato in banda Allah ya sa maganar ta mutu, Hassan Makeup ya fita daga hannun 'yan sanda. Da ta 'yan sanda za su iya miƙa wa Hisba shi, su kuma dama tuntuni Hisba a fusace suke akan Hassan Makeup. Kawai dai Allah ne yau tufkar hanci, magana ta tsaya daga nan.